الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 19 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 26 ga watan Mai, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Sunan Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi As-Samarqandi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. In yanguwa ba su manta ba, har yanzu dai muna ƙarƙashin Kitabul Ilmi, littafin da al'imamu Darimi ya biya tattaro mana ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da bayanan malaman farko dangane da abin da ya shafi ilimi, malamai da kuma ɗaliban ilimi, hadda waɗanda su 'yan saurare ne, dangane da yadda ya kamata a fuskanci harkan ilimi, saboda ilimi addini ne. Ɗan Mubarak yana cewa ilimin nan addininka ne, ka duba ka ga a hannun wa dawa za ka koyi addininka. An gane wannan da kyau ko? Sannan ya za ka gudanar da wannan tsari na ilimi, domin shi ne tsiranka a ranar gobe kiyama. Ka lura da cewa wahayin farko da aka fara yi ma annabi wahayi ne wanda yake da alaka da ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Karatun da ya gabata mun shiga babi na 26, babu man kariha an yamallan nas, babin da ke bayani akan malami ko shugaba, jagora ko mai karantarwa wanda yake ga kai bai kamata ya ƙosar ko ya gajiyar ko kuma ya sanya wa mutane jin ƙyama na zuwa majalisi a duk kullum ko a kowane lokaci ba, sai ya ware masu wasu lokuta kaɗai sai yake karantar da su. An gane wannan da kyau ko? To akwai tsarin jama'a. Idan ya zama al'umma na gari ne wanda su waɗannan jama'a, to jama'a ne waɗanda suke da iyali, suke zuwa harkokin sana'o'insu, ƙila ma'aikatan gwamnati ne ko kuma 'yan kasuwa ko waɗanda suke da sana'an hannu ko waɗanda suke zuwa harka na ƙwadugo. To malami tsarawa yake ya fidda masu da lokacin da ya dace da su, lokacin da ba zai shiga cikin al'amarin sana'o'insu da neman abincinsu ba. Yana daga cikin wauta da wasu daga cikin ɗalibai masu karantarwa a yau suke yi, zai kasance kai hanyar neman abincinka ƙila a wata makaranta ne, nan ake ma komi, nan kake samun komi, har komin da bai halatta ba ma a nan kake ɗiba. Sai ka ce wai mutumin da shi kuma sai ya je ya ɗauki garma ko fatanya ko madingiri, ko ya je ya ɗau lauje, ya je ya nemo abin da zai ci da ƙyar, wai di ya bar wannan ya zo ya zauna wai za ka yi mai karatu. Wannan akwai wauta a cikin wannan. An gane wannan da kyau ko? In wannan kake ji yadda kake cuwa-cuwanka a nan, shi ma a ɗauke shi ya riga cuwa-cuwa a nan, ka gani zai ma zo ya riga kwana a wajen. Amma an ka fahimci wannan sai ka sa lokuta. An gane wannan da kyau ko? Akwai kaza ko akwai kaza ko akwai kaza. Idan ya zama wane yana da lokaci da safe, to kana nan ka kasa ka tsare da safe. Wane yana da lokaci da azahar, to shikenan ka kasa ka tsare. La'asar, magariba, bayan isha'i, bayan asuba. Kun gane wannan da kyau ko? Sai ya zama kai dama cin da responsibility ka an gama ɗauke ma shi, da wanda aka ɗauke don Allah da wanda shaidan ya ɗauke ma, duk an riga an yi wannan. To abin da ya kamata sai al'umma su kuma sai a ba su dama. Ƙila kana da lokuta guda 5 ko 6 ko 7.
Ɗalibai su kuma a ciki wane yana da lokaci ƙwaya biyu to sai ya zo, wane yana da lokaci ƙwaya uku sai ya zo. Amma wanda yake tsuran ɗalibi ne, komai mai ake yi, an riga an dafa kan kawai wasa yake da bindin, to shi wannan a ce ya zo kowane lokaci. An gane wannan da kyau ko? In ma kwana zai riƙa to zai kwana, akwai karatun da za a yi mai cikin dare. Shi wannan ba wani ƙosar da shi da za ka yi dan abin da ya fito nema kenan. Amma mutumin da ake hannu baka hannu ƙwarya, to wannan sai a ɗiba mai gwargwadon abin da zai iya yi. Jama'a kuna fahimtar wannan da kyau ko? In mutum ba harkan karantarwa da malanta asali shine harkan shi ba, tsintan abin yayi akan hanya kawai, to sai ya zo da ɓanna ɓannan da ba zai iya gyara ta ba, ya watsa jama'a, ya wargaza su, bai san cewa ɓanna yake yi ba. Sai koma shi ɗan yana nuna mai, ai jama'a ba san addini ne, jama'a riya suke yi, jama'a kaza suke yi. Kai ne ka sa abin ya geshe su. An gano wannan da kyau ko? Kai ka sa saboda mugun halinka. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. To wannan babi gashi na malam zai mai sharhi. Qauluhu man kariha an yamalla nas. Malam ya ce walil Bukhari fil ilmi min as-sahihi babu ma kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yatakhawwaluhum bil mau'iza wal ilmi kay la yanfarru. Al-imam al-Bukhari a cikin littafin shi as-sahih ya kafa babi cewa annabi ya kasance yana tsahirta masahabbai wajen wa'azi da ilimi kai la yanfirru, don kasu gudu. Kun gane? Wa'azi ana ware lokaci ne a zo a yi wa'azi. Wa'azi daban, karantarwa kuma daban. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Wa'azi ana tattaro kanu ne na wasu bayanai da ake son a zo a tara ma jama'a a cikin kwakwalensu lokaci ɗaya, sai a zo sai a tara su, sai a masu wa'azi lokaci ɗaya. Shi kuma ilimi kaɗan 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 ake sa shi. Shi sa al'umma sun fi son wa'azi akan karantarwa. Kun gano wannan da kyau ku? Ɗaliban ilimi kuma sun fi son ilimi akan me? Akan wa'azi. Ana ganewa? Amma al'umma su sun fi son me? Wa'azi akan me? Akan karantarwa. Saboda karantarwa mai yiwa za ka zo ka yi awa ɗaya, za a baka abin da bai wuce 1/50 na abin da ake baka a lokacin wa'azi ba. A awa ɗaya malami zai iya faɗin abubuwa 50, amma a karantarwa ba zai yi a wannan ba. Yanzu ku lura, har mu tashi nan saboda karantarwa muke yi, zai zama bai wuce mai ta bayani kan wannan abu ɗaya ba. To in ba ɗalibin ilimi ba, ba wanda zai haƙura da wannan. Amma shi mutumin da ya zo jin wa'azi so yake a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan. Kun gane wannan? Shi yasa idan aka ce ga wa'azi, sai ji ya fi sha'awan ya je wajen wa'azi. Kuma sannan wa'azin waye zai yi, yaushe za a yi? An gane wannan da kyau ko? Ya danganta da yadda wa'azin yake, da kuma sanda za a yi wa'azin, da kuma wane ne zai yi wa'azin. Wannan shi ma sai an nuna maka ya ake yin shi. In ba haka ba sai ka zo ka shirya wa'azi, bayan ka shirya wa'azin kuma wa'azin ya zame maka matsala kuma kai. Ana gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa fihi aidan, har ila yau cikin Bukhari ya sa babun man ja'ala li ahli ilmi ayyaman ma'aluma. Kun ji ko? Babin da ke bayani akan malami ne ya ware wasu kwanuka na musamman ga ɗaliban ilimi. Kana da ɗalibai da kake karantar da su duka, kuma kai kana da wadataccen lokaci. Ka sa ko wannan ka'idan, in baka da wadataccen lokaci, da ɗalibai na musamman da ɗalibai na gama gari, sai ka tara su gaba ɗaya kai ta karantar da su har zuwa sanda za a samu fursa. An gane? Har zuwa sanda za a samu fursa. Ko dai kai ya zama ka wadatu da karan kanka dangane da abin da kake nemowa na yadda za ka rayu yau da kullum, ko kuma su ɗaliban su ɗauke ɗawainiyar malami. To ko ɗaukan ɗawainiyar malami a ƙasan Hausa dama ba a wannan.
Duk malamin ma da ya saki wai ɗaliban ƙasan Hausa suka ɗauki ɗawainiyan shi, ya shiga uku. Ya bar ganin wai yana masa abin arziki, daga ran da suka samu matsala ko sai an mai gorin da sai na damun saninsu. An fahimci wannan? To dole ne ɗalibin ilimi ko malamin da zai zauna yana karantar da ɗaliban ilimi sai ya san wannan. In so samu ne, ka nemi ɗan abin da kake yi, je ka samu ƙasar da muka yi, Addini Sai da Sana'a, sannan za ka iya zaman lafiya. Sannan in ka fara ƙarfi a cikin harkan karantarwa har hukumomi suka fara saninka, to sana'o'in da kake yi sai ya zama ba su san su ba. An gane wannan da kyau ku? Sai ya zama ba su san su ba. In ko ba haka ba ko sai sun karya ka. Wannan sai an karantar da kai, wata ka'ida ne wanda ba kowane shashasha ya sani ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Sai dai kawai a ganin ka kana rayuwa ya ake oho. To jami'an tsaro suna da wani abubuwa iri-iri. In sun ga malamin da suke neman su yi mai kwanta-kwanta, sun rasa yadda za su yi, wai me yake yi, sai zo su samu wawaye, me sana'an shi? Shi kuma in dolo ne irinsu zai ce kaza ne. To sai a ji sai a karya wannan. Dole ka koma neman abinci, ba wancan jajircewan da kake yi ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan tsarin ku? Za mu zo a cikin waɗannan babubuka, sai an karantar da kai yadda ake wannan. In ba haka ba sai ka haɗu da matsala. Ana gane wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma idan malami ya zama malami sosai, sai ga ya zauna bai sana'an komi, kuma Allah maɗaukin sarki ya aje shi kamar randa tana ɗaka, Allah ke ba ta ruwa ta sha. Ba haka ba ne? Ka zama babban malami kenan. Amma an kana halin zama malami, to nan ne dole ka je sundu, dole ka je kafir, dole ka je giwa, kanan kana kiyaye kwanakin wata na cin kasuwanni. Kaga a nan dole ka ware lokaci na musamman ga ɗalibai. Cikin manyan ɗalibanka kuma ka ware masu lokaci na musamman inda zarafin haka sai karantar da su. In ba ka bayan ga karanta wannan, sai a ce to dole ka ware ma wasu ɗalibai na musamman lokaci. Kai kana da lokacin ne? Kana da shi ne? Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Yanzu lokacin da malai ke karantar da mu, in ka ɗauka shekara 25 da suka wuce baya, ai a aji ɗaya ke karantar da mu, da ƙananan ɗaliban da mu da muka daɗe da wanda ya zo jiya ma. Ƙarshen rayuwar shi ne da ya fara samun lokaci, sai ware ajin Abubakar Siddiq, ya ware kaza. Kun gano wannan da kyau ko? Lokacin da ya fara samun dama, hidindimu suka fara sauƙi, to sai fara wannan. Ta ma mafi yawancin waɗanda ba su ma fahimci yadda tsarin da'awa take ba, in sun tashi awo sai su yi awo da lokacin ƙarshen, don dama a ƙarshen suka zo, don lokacin ne kuɗi suka zo. Kun gano wannan da kyau ko? Ba san me aka yi a lokacin farko ba. To sai ya zamanto harkan gaba ɗaya yanzu cikin wauta ake yin ta. Duk wanda yake da ƙaramin tunani zai gane cewa akwai wauta, ballantana wanda yake da babban tunani. Jama'a, muna gane wannan da kyau ko? To kai yanzu ka karɓi ko ina an san ka, shikenan kawai sai ka je ana irin wannan shiriritan da kai, sunan ka ya tafi da wannan. Jama'a, kuna gane wannan da kyau ko? Dan kawai ɗan abin da mutum zai samu wanda kila ka samu irin shi shekaru 10 da ya wuce baya, yanzu sai ka ɓata ma kanka lokaci akan haka. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa fi salatul munafiqina min Sahihi Muslim, haka a cikin littafin da ke bayani akan sallan munafikai a cikin Sahihu Muslim. Ka san mutane ba sa fahimta ne. Munafiki yana sallah, munafiki har masallaci yake da shi. Ga suna zamanin manzon Allah, Masjidu Dirar ai masallacin munafikai ne. To ya munafikai suke sallah? Dole sai an karantar da kai. Dama ba muna karanta Sahihu Muslim ba, har yanda suke sallah za ka zo ka ji. Kana ganin sallah ka za gane wannan munafiki ne. Ko ya yi ƙoƙarin ya kwaikwayi na ahalus sunna ba zai iya ba, ko ya kwaikwaya a wani waje sai Allah ya nuna shi ta wani waje don ka iya ganewa. Ko muna tafi, jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ko? To shine a cikin babin da ke bayani akan sallan munafikai, babu liktisadi fil mau'iza Akwai babin da ke bayani akan ka taƙaita wajen wa'azi. Ya danganta ga waɗanda kake ma wa'azin. Kun gane? In ba ka da hikima sai ka kore su. Sai ka tsaya sai ka kalla an kai ka Abuja ne, ka miƙe za ka yi masu wa'azi ran Litini zuwa ranar Juma'a. Wa'azinka gaba ɗaya kar ya wuce na minti 3, minti 4. Kai marmaza ka zauna, shi ma kakkai huɗu batul haja. Assalamu alaikum jama'a, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Don ƙwaya ƙwaya suke su tafiyansu, don ba abin da ya kawo su ba kenan. Sallan ma don ta zama dole ne. An gane wannan da kyau ko? In ko ba haka ba, ka ce wai a Kur'ani ne, hadisi ne, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Yi kenan kawai sai su janye albashinka. Kana kallon zaman garin zai gagare ka. Jama'a mun gano wannan da kyau. Sai an karantar da kai nau'in mutane, kuma su ba fa munafukai ba ne, wani uzuri ne ya wuce naka. Idan ka zauna a Lagos ka ce za ka karantar, dama ana sallan asuba, kar ma ka miƙe ka ce za ka yi ma wani wa'azi. Ƙarya kake yi, don ba wanda zai saurare ka. Ya ƙosa ya je wajen aiki, don in ya sake ya mistake, kun gane, to ta sai ya kai azahar ma bai isa ofis ba, sau da matsalan hold up. Haka sai an koyar da kai ya gari, ya yanayin mutane yake. In ba haka ba sai kai wautan da alherin da ka je da shi kuma ba wanda zai karɓa. Da yamma kar ka sa masu wani wa'azi in dai ba ɗaliban ilimi ba ne, sai ka taru weekend. Sai an koyar da kai yadda ake yi, da kuma yanayin garin, da kuma yanayin mutanen. Ana gane wannan da kyau ko? In kuma ka zo gari sai ka tarar da wani ya riga ka a harkan, to hikima za ka tsaya ka kalla da kyau. Kun gane wannan da kyau ko? Ita wannan hikiman can gaba ma faɗe ta. An gane wannan da kyau, saboda kakkai kirari kuma ka ɓarma mu cikin ka wuka. In mun je gaba sai mu faɗe ta. Allah ya sa mu dace. Don wanda ya ɗauko gangan wauta ka bar shi ta buga ta. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wal aslu fi hadha hadis ibn Mas'ud, fi hadha hadis ibn Mas'udin. Asali a cikin wannan harka hadisin Ibn Mas'udin ne. Wa huwa min riwayati Abi Wa'ilin anhu. Yanzu misalin da muka ɗauko muna bugawa, in ka zo babban birnin kowace jiha, Kaduna ne, Kano ne, Katsina ne, Sokoto ne, Zamfara ne, ka san ma'aikata suna da yawa, 'yan kasuwa suna da yawa, sai an karantar da kai yadda kake. Idan kana Zaria yanzu an ɗauke ka an kai ka Kaduna za ka yi wa'azi, sai ka natsu, kuma sai ka yi shiri, kuma sai ka je da kyakkyawan tsari. In ba haka ba duk sai ka kafarta su. Kun gane? Saboda suna da abubuwan da ya wuce abin da kake yi, kuma lokaci ɗaya za su iya kiran ka ce kai malam ba fa haka muke ba, in wa'azi zai bi mu ya bi mu. To dama kai ma cin da ka je irin wannan wajen ai neman kuɗi ka je yi, me yasa baka je ƙauyen ku ba? Ko babu ƙauyen da ake buƙatar malami ne inda ba mai wa'azi, dan me baka je can ba? Da ka je wajen ai kai ma ka san abin da ka je nema, riya ya kai ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya taimake mu. Kala kana Abdullahi yudhakkiru nasa fi kulli khamisin. Abdullahi dan Mas'ud ya kasance na wa mutane wa'azi dan ranar Alhamis ne. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce mashi, ya Aba Abdurrahman, lawadittu annaka zakartana kulla yawmin. Mu muna buƙata ya zama wannan wa'azi naka a riƙa yi kullum. Kaga wannan ustaza zalla ne. Ka gane, idan ka tara zallayen ustazai to kullum kai ta masu karatu. Amma in ba zallaye ba ne ko, to kawai ka rabu da su. Sai zamanto ka ware rana ɗaya ko rana biyu, shi ma kar ya wuce minti 20, minti 30. An gane, kai masu wa'azi ka tashi, ya isa. Yanzu idan kana sauraron tashan Sunna TV ko Manara ko Wisal ko Afrikiya, waɗannan da tashoshin da suke program da Hausa, za a ga suna da irin wannan tsare-tsaren. Wai 'yan jaridu ma suna da kan gado, wai zai ga malamai ba su da tsari. Za ka ga akwai program ɗin da suke yin sha'awa ɗaya, Akwai wanda suke minti 30, akwai wanda suke minti 10, akwai wanda suke minti 5. Ya danganta. Yanzu akwai mutumin da zai iya zama minti 5 ya ji wa'azi sai ya yi mashi. Akwai wanda minti 10 sai ya kalla. Akwai minti 30. In gaga an zauna an kalli wa'azi awa ɗaya, to ustazai ne, ɗaliban ilimi ne. Ba wani babban mutumin da ya saurare ka awa ɗaya sai in dama kana faɗin abin da yake so ne, ko ba ka ba ne? Ko kuma dama ka bashi ne zai sa a motan shi, yana tafiya zai je wani waje ya ji. Amma in ba haka ba, yana harkoki ka ce mai wai zo ka ji wa'azi, ba zai ji wannan ba. Ya danganta ka san suwa ke gabanka, sannan kuma wani irin karɓuwa ka yi. An gane? Zai yiwu ka zo wa'azi duk jama'a tare a gabanka, yanzu ba kai ne ka karɓi ba, sabuntanka ne ya karɓu. Ga irin waɗanda za a tura su tafsirai gari gari, ya kamata su fahimci waɗannan abubuwan. Yanzu kai a garin ba kai ne ka karɓu ba. In kana son ka gane karɓuwanka, to a garinku ka karɓu? Eh, nan kake ganewa. Amma za ka tafi wa'azi an tura kan misali Potiskum, ka tafi Potiskum sai ga duk jama'an garin sun taru. Yanzu sun taru ne saboda sabuntanka ba don kai ba. Ƙila a garin akwai malamin da ya ninka ka 100 ilimi, in ya zo ya zauna ba za su zo ba. Haka ne? Dole sai ka lura. In kuma misali ka je ka ga mutanen sun zo kuma ba sabuntanka ba ne, ka tsaya ka lura da kyau me ya tattara su, manufa ɗaya ne da naka, ko kowa yana da wata manufa da yake son ya cimma ne. Sai ka duba ka ga an kusan zaɓe, sai ka duba ga suwa ne ke gabanka. Sai ga wani mai babban riga da wasu mutum bakwai sun rako shi, can ma ga wani da wasu mutum 10 sun rako shi, can ma ga wani. To duk 'yan takara ne da suke son kai masu me, kai masu kamfen. To suna da hikimomi irin nasu na halattar majalisoshi irin nasu. Lokaci ɗaya za ga majalisinka ya canza. Idan baka ɗauki matakin waɗannan a hankali su tafi, to za su kora ta ustazan da ke wajen. Kun gane? Dan ana zaɓe an saba ganin wajen yana cike, to suna tafiyansu za a zo a yi me? Za a ga babu kowa. Sai ka tsaya kai nazari. Ko kuma ya kasance ba su zo ba, kai kuma dama kana da wauta, kai ta surutu iri-iri a kan siyasa, to jahilai 'yan tamore to za su taru. To su kuma waɗannan 'yan cika tsere ne, suna gama jin abin da suke son su ji na wannan lokacin, kana koma ce to a ci gaba da karatu, su ba wanne ya kawo su ba. Wancan wautan ita ta tara su, ita kuma wauta ai ba kullum ake yin ta ba. Kun gano wannan da kyau, tana da lokaci. To kana gama wautanka za su yi me? Za su tsere. Ya danganta ka tsaya ka riƙa auna abubuwa, kuma awo a kwakwalwanka ba zai yiwu ba, malaminka ne zai auna maka. Allah ya taimake mu. Shi yasa za a tura ka TP idan ka gama NCE a ina, a FCE, sai a tura maka malami yana dudduba ka. In kana karatu a jami'a ka kai 300 level, za ka je me? Za ka je attachment wani waje, ana koya maka sanin makama. Haka haka za ta nuna maka, ita nuna maka. Amma harkan ilimin addini kawai mutum yana gani ya fara iya tada baki sai ya tsige kan shi. Kawai shi kenan. Shi za ga nan gaba ɗaya sun gama ruɗa addinin, kuma sun ruɗa masu addinin, su ma gaba ɗaya sun ruɗe. Sau da in ka ce me mustaqbal, wai me kuke son ku cimma, su ma ba su san shi ba, ba su san shi ba. Saboda manufan addini daban, manufansu daban. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Manufansu shine kila sun ga kana sa riga mai kyau, sun ɗauka karatun ne yake baka riga mai kyau. Ba san cewa ko wasu ƙunshi da kake aikawa China ko India ko Dubai, ana zuwa ana saro ma kaya ana saidawa, a can kake cin bulus ɗinka. Ka fahimci wannan? Ba san wannan ba. Sai su ɗauka ai karatu kake waɗannan ɗaliban suke tara ma kuɗi, ko karatu kake 'yan siyasa suke aiko ma da kuɗi. Kaji 'yan siyasan da ke danna kuɗin da aka ba su su aikace aikace, su ne za su ɗibo su kawo maka don ba su da hankali, sun fi ka son kuɗi. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. In ga ɗan siyasa zai ma kyauta, sai kun taro wajen ku 200 ya ba ku 50,000 ku raba.
Allah shi kyauta. To irin kyautansu kenan. Kala, sai ce, ama innahu yamna'uni min zalik, ba abin da ke hana ni in tattara ku haka, an ne akrawa an amillakum, ina jin tsoron kar in kosar da ku ne. Ko yanzu kar ka yadda da shigo-shigo ba zurfi na ɗalibai. Ɗalibai suna da irin wannan, sai su nuna maka malam mu muna da lokaci, kawai malam mu kullum zuwa barke mana shagalin karatu. Ƙyale su, ka kalli abin da ya dace da kai kuma ya dace da su ka gaya musu. To malam mu kwanakin ai ba ma komai, ka ce ku je ku huta, ku je ku yi nazarin abin da muka yi a baya, ka samu lokacin da za ka yi musu bayani, kawai ƙyale su. In ka lura da ɗaliban su kuma part part ne, sai ka sa lokuta da dama in kai ma ka riga ka ƙoshi. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Wa inni atakhawwalakum bil mau'iza, Ibn Mas'udin ya ce nakan ɗaga muku kafa wajen wa'azi ne, yau mu yi gobe ba mu yi ba, kama kana nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya takhawwalu na biha, kama yadda annabi yake tsahirta mana makhafata sa'amata alaina, tsoron kar mu ji abin ya girshe mu ya ƙoshe a zuciyarmu, mu ji mun ƙosa da shi. Ya danganta wasu irin mutane ne. Yanzu misali in ka kalli jami'o'i da kwalejojin ilimi da yake tsaban ɗalibai ne a wajen, sai ga ce akwai 7 to 8, 9 to 10, 12 to 1, ba haka ake yi ba? Ɗalibai ne an cika lokacin, ba haka ba? Amma idan ya kasance ma'aikata ne sai a ce part time ne, za a yi juma'a da la'asar, Asabar da safe, Asabar da yamma, sai kuma wani satin. Ana wannan ko ba a yi? Saboda an kalli lokutan, in ka ce su zo irin waɗancan yaran ba zai yiwu ba, sai an gaya maka yanayin. Akwai kuma wanda shi kuma maka ce mai duk mako ya zo waɗannan lokutan ba zai yiwu ba, sai a ce je course, a tsaye da aikin zai je course na sati 2, na sati 3, wata 1, wata 2 haka. A course ɗin ma kullum yake mai abubuwa. Akwai wanda shi kuma ma ba za a ce je course ba, sai a shirya mai samina na yini 1 ko samina na yini 2. Duk waɗannan abubuwan ne fa annabi ya karantar da mu. 'Yan boko sai suka ɗibo wannan alherin na annabi sai suka markaɗe a cikin iliminsu, mu kuma sai aka ban mu da rikici a masallatai da makarantu. Jama'a mun fahimci wannan? Dole sai ka fahimci wasu irin mutane ne, sannan sai ka fahimci malamin wani iri ne. An gane? Yanzu misali in ka ɗauke ni ka ɗauko malam Garkawi, ka ce abin da Garkawi yake in yi, ni ba zan iya ba. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu misali Garkawi in ya zauna zaman karantarwa, idan aka yi sallan asuba, ban zaton yana tsaye da karantarwa ba a zahar ba. Mun gano wannan da kyau ku? Sai ya kai a zahar zai ta karantar da ɗalibai. Su waɗannan ɗaliban sun yi tasaddi ne kan wannan. Su ɗaliban ilimi ne zalla. Shi yasa in ka je sai ga an ƙyanƙyashe ɗalibai da yawa wanda suka san ilimi da yawa. An gano wannan da kyau ko? Saboda an ba su wadataccen lokaci, don malamin yana da mai wadataccen lokaci. Ko ba wani sana'a yake yi ba, malami ne wanda yake da zuhudu. An gane? Ɗan abu kaɗan sai wadatar da shi. An gane? Ba abin da ya dame shi ya kafa hulan shi a goshin shi wane ne, a'a, ba ruwan shi da wannan. To kaga malamin da shi kuma ba haka yake ba, to kaga kuma sai ka rabu da shi ya je nemo wanda zai sa hulan shi a goshi. Jama'a kuna fahimtar wannan? Sannan kuma in magariba ta yi sai a tara waɗannan ɗaliban da ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan kaza da 'yan kasuwa da kowa da kowa sai su taru, sai kuma a yi masu wa'azi na awa 1 ko awa 1.5. Kaga an haɗa waɗancan da waɗannan an sallame su. In ka ce wai waɗancan da za su tafi ofis ko kasuwa ko harkokin yau da kullum su zo kana masu irin wannan karatun tun asuba har azahar, gobe ba za ka ga kowa ba. Duba za ka yi a cikin ɗalibanka akwai student suna zuwa makaranta ƙarfe nawa? Karka ce to ƙarfe 7 kuke zuwa, to sai 7 zan tashe ku. Baka da kan gado. Suna da bukatan su wanka, suna da bukatan su ci abinci, suna da bukatan su kaza. Duk waɗannan abubuwan sai ya zama Ka ware kafin zuwansu makaranta akalla da minti 45 ka sallame su. To ai karatun bai wuce ni minti 30 ba, Allah ya sa mishi albarka. Kun gano wannan da kyau ku? Sai an karantar da kai inda yake wannan. Shi ne misalin da nake baku, ni ma wani malami na ji ya bayar. Ɗalibi ne ya je ya zauna gaban malami, ya yi karatu, ilimi ya samu. Sai malami ya ce to yanzu ka goge a cikin ilimi, abin da ya kamata yanzu ka zauna za mu koyar da kai yadda ake da'awa. Irin waɗannan abubuwan suna daga cikin da ake karantar da yadda ake da'awa. Kun gane? Sai ce a shi ya iya cin da ya iya karatu. In yaro ya ce in malam na iya kawai rabu da ni, ci to je ka. Mun gane? Taɓarya ne kowa haɗe ta rannan tsaye zai kwan. Kun gane wannan da kyau ku? Yaro ne zai ɗauko ƙota ce zai haɗiye, ai kawai shi kenan ka ce bismillah, kaka hana shi. So don ka ce mai kar ya yi saboda kana son shi, zai ce kaga zai ɗaukaka ne kake mai hasada. Sai ka ce ga fagen nan huɗe mu gani, sai ka ba shi dama. An gane wannan da kyau ku? Ya yi ka gani. Yaro ya tafi masallacin unguwansu ne ko na kan hanya ne, oho dai masallaci dai na juma'a. Yana zuwa sai ya tarar da limamin garin yana huɗuba, kuma dama shi ya saba huɗuba na gargajiya. Ya kwashe lokacin shi gaba ɗaya na ma annabi ƙarya. Duk maganin da ya faɗi ƙarya ce kuma ya danganta ta ga annabi. Kun gane? Wannan matashi yana miƙewa ya ce liman ƙarya kake yi. Annabi ya ce duk wanda ya man ƙarya kuma ya tattali kujeran shi a wuta a cikin jama'a. Yanzu kaga abin nan da wannan ya faɗa, me ya faɗa? Gaskiya ne ya faɗa. Hadisi ne kuma liman gaskiya ƙarya yi. Amma yanzu wannan ya iya wa'azi? Sai ka auna karɓuwanka yaushe ka fara. Jama'an nan sun karɓe ka, sun yadda da kai, sai ka zo ka diran ma malaminsu, to har abada ba za ka karɓu ba. Don waɗannan jama'an sun ƙi ka, ka yi ma kanka matsala. Duk gaskiyan da ka zo da shi ba su karɓa ba. Sai ka ba a hankali a hankali sun karɓe ka tukuna. Ana gane wannan? Shikenan. Liman ya ce to jama'a kun ga abin da muka daidai muna karanta muku, to kun ga gashi yanzu ya faru. Suka ce mene? Ya ce ba mun karanta muku cewa shedan yana rikida da siffan mutane ya zo ya ci mutuncin masu addini ba? Ka ce gaskiya ne malam, an yi katin tun bara. To ga ɗaya. Kaga yanzu ko bai ce komi ba, yanzu wannan ya cancanci ya ci bugu saboda ya tabbata shi mai suka ba shi kashi. Bayan kwana biyu da ya jinya ya samu sauƙi, sai lallaba sai ya koma wajen malamin shi. Ya ce malam na zo a koya mai yadda ake da'awa. Ya ce a ƙarya kake yi, sai ka ban labarin me ya faru. Ya ce kaji kaji kaji. Ya ce ni na san za a yi haka. Ya ce to bari za a fara koya ma yanzu karatun a aikace ne. Da an zauna a nuna mai yi kaza kakkai kaza, yi kaza kakkai kaza, a lokacin saboda zafin kai ba zai sa ya ɗauka ba. Yana da wasu jahilai suna nan suna gaya mai in an kaza za a yi nasara, kwakwalwar shi na mai nazarin an kaza za a yi nasara. Kai nan kana nuna mai sai ga a kana son ka bi da shi hanya mai wahala ne, ba zai ɗauki abin da kake gaya mishi ba. Ko kana mai hasada ne wai kaga zai kai wani waje. Kun gano wannan? Amma yanzu da ya ji a jikin shi fa, to yanzu da abin da ka gaya mai zai ɗauka da wuri. To malamin sai da bari ranar juma'a sai suka haɗa a masallacin. Liman ya miƙe a bisa al'adan shi, ya zuzzura ma annabi ƙarerayin da ya saba. Gane wannan? A'a, yaro na ganin ya malam zai yi, sai ga malam ya tashi. Bayan an gama sallah ya je ya tsaya gaban liman, ya ma liman addu'a da fatan alheri, ya mai jinjinan ban girma kamar yadda aka saba. Ka saka ake ma malamai. Ya ce to ina son zan wa'azantar. Sai ce bismillah, minti 2. Ya miƙe cikin jama'a. Kaga yanzu duk wanda yake nan zai zauna ya saurari wannan malamin, saboda gashi sun ga ma malamin su da'a, kuma malam ne ya ba shi dama, musamman ma malam ya gabatar da shi.
Da ya miƙe sai ce limamin nan naku ɗan aljanna ne. Dama kunnuwa ya saba jin ƙarya, dan an masu wannan ainihin da nan za su cafe. Limamin nan naku ɗan aljanna ne. Kaga liman ya ce shi ba ɗan aljanna ba ne da matsala, dole wannan karaman fa ya ƙoƙari ya amshe ta, domin yana da wasu manufofi da yake sai ya cimma. Liman ɗan aljanna ne. Mai girgiza kai jama'a, ka kowane zai ƙara ɗago wuya don ya ji falalar liman. Mai yiwuwa an ƙara gaba su ma a ji nasu falalar. Wanda ya shirya ya tashi daga masallaci ya gaba, kaga ba zai yi ba, dole ya tsaya ya ji ƙarshen bayani. Ya ce cikin falalar liman Allah ya mai wata baiwa, da bai wannan yana tare da ita kullum, ku ba ku sani ba, amma da Allah zai taimake ku ku samu wannan baiwar, da kuma kun samu aljanna nan cikin sauƙi. Kaga yanzu duk abin da malamin nan zai faɗa na hadisi ko aya ba ita ke gaban waɗannan mutanen ba. Me ke gabansu? A ji wancan falalan, dan dama ya gina su cin bulus ne kawai. An gane? Algata malam, to a gaya mana. Sai ce to za ku ci. Duk mutumin da ya ƙoƙari ya samu silin gashi ɗaya na gemun liman ko gashin bakin liman, to ɗan aljanna ne. Kafin liman ya yunkure ya ce kai jama'a ba haka ba ne, sun turmushe shi. Kaga ashe su kullum suna ganin liman da gemu, ashe aljanna ne zankame. Kan kai haka da ƙarfi da yaji sun tsige gemun liman gaba ɗaya da gashin bakin shi, haɓaye hum, bai iya magana. To bayan da jama'a suka ɗan ja, sai malamin sai ya matsa ya jawo ɗalibin ya ce wannan shine sakamakon mai ma'annaba ƙarya tun a duniya. Ya ce ka ƙara hawa mumbari kana ma'annaba ƙarya, za mu ƙara haɗuwa. Ka je ka taci hadisanka. Sai kama hanya ya tafiyan shi. Jama'a mun gane? Ka ji hanya ɗaya daga cikin hanyoyin mai da'awa ne aka nuna mashi. In ka ce yanzu za ka amfani da wannan, shi kuma yanzu ƙarshenta ba zai yi a wannan ƙasan ba ma gaba ɗaya. Yanzu ka ɗauko abin da Abubakar Imam ya kawo a cikin littafin shi na Ruwan Bagaja, akwai irin wannan a ciki. Babban malami ne ya iso gari, sai ya tarar da wani jahili ya riga shi garin, ya zauna ba abin da yake karantar da mutane sai mu da hammata, shine karatun duka, kuma duk garin sun yadda ba su da malam sai shi. Kai kuma yanzu ka zo da tarin ilimi. Da ya zo sai shi wancan ƙaramin malamin sai zo ya same shi, shi to da Allah ka rufa mun asiri, mu zauna mu ci arziki tsakanin ni da kai, ka samu in samu. Kaga da yanzu wannan malamin yana da hanyar karantarwa da hanyar wa'azi, ya san yadda abin yake, to sai ce to ba matsala. Kaga yanzu ya fahimci wannan ɗan neman abin duniya ne. Kun gane? Cikin sauƙi sai ce to ya za a yi? To shi wannan jahilin ne zai tara mutanen da suka yarda da shi, ya ce to ga wani daga cikin ɗalibanmu, haka zai ce mun tura shi ya je ya yi karatu, saboda haka karatun da na daɗe ina gaya muku, to yanzu a fara muku, ɗalibinmu ne. In aka zo manya-manyan tambayoyi da suka shige mai duhu, to mu zai gaya mana, sai mu gaya muku. To amma kun ga cin da yanzu an samu ƙarin malamai, to yanzu ƙarin sadaka ya kamata ta nunku. Kuna gane wannan? Kai kuma kana zaune, to zai bar maka majalisin. Kun gane? Zai koma gefe kana kawo haka yake. Kun gane wannan da kyau ko? Bai ba taba ji ba, amma cin da ya san in an tashi ya sadakan da aka samu za a koma ɗaka a raba, dan dama wannan yake ma, to zai baka karantar da mutane addini. To amma shi wannan malamin na gaske da yake bai san hanyar karantarwa ba, kawai zai ce ban yadda ba, ya za ka zo kana yin abu ba daidai ba, ƙarya kake yan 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 yan. Haka za ka yi mai, ya ce to shi kenan bari, in ka san wata ai baka san wata ba. Haba mallam. Sai shi wannan babban malami ya ce ma sarki wannan jahili ne. Sarki ya ce malamin namu, malamin namu. Sai malam ya ce to a haɗa ya muƙabala. Ya ce to za a yi.
Shine aka zo aka zauna, aka tara mutanen gari makil. Shi wancan jahilin shi ya fara zuwa ya zauna kusa gaban sarki. Ya ce yana zaune yana ganin almajirai suna fito da su littattafai. Ya ce ya ga Lawali, ya ga Sani, ya ga Sarmakandi, ya ce wasu ma bai san sunansu ba. Ya ce a ran shi watan kunyin shi ta tsaya. Ana zuwa kafin a fara muƙabala sai wata hikima ta zo mashi. Ya kalli sarki ya ce, ranka ya daɗe, waɗannan ƙananan ɗaliban rashin kunyansu ya kai ga hatta da irin manya-manyan malamai suke ja. Ka ji waɗannan littafin da ake karantar da yara, wai su ne kwaso zai muƙabala da su, wai da irin manyan malamai. Waɗannan littafin a kawo da su gefe, ba da su za a yi ba. Su da ka suke karatu, to zirƙi kenan. Duk wanda ya ce zai ma karatu da ka babu reference, ba za a ce malam wane ya ce ba, to waye? Zirƙe kenan. Shi zai riƙa gaya maka maganan da ra'ayin shi da tunanin shi da ya so. Aka zo tun da an aje littafi, yanzu sai me? Wauta. Shi ko malamin da yake dama bai san yadda ake yi ba, sai biye mashi. Yana zuwa sai wani abu haka ya zana a ƙasa. Ce me wannan? Sai ce nu'ara ce. Ci duba da kyau dai. Kaga tun ana a gaban jahilai yanzu wannan sabon malami ya yi mai ya faɗi, cin da ya yadda ai mai jarabawa, kuma gashi an yi na farko ya faɗi, cin da ya ce nu ara ce, an ce duba da kyau dai. Ya ce to lan ara ce. Ya ce aka ke lan ara a garinku? Ya ce race ce. Duk ya gaigaya mai maganganu, ce jama'a ku leko. To duk harkan da kaji an sa jahilai a ciki, to ɓanna ya faru. Mun gano wannan da kyau. Jahili ya sa baki a cikin harkan ilimi da malanta, to an shirya gaba ɗaya ga yin aiwuta da su. Ita jama'a da Allah, yanzu wannan bai kama da tsayen wata daren fa. Don Allah, me alakan tattaunawan ilimi da tsayen wata daren fari? Amma da yake garin gaba ɗaya ja kwaɓa ne, suka ce haka yake malami uban malamai. Ya ce kuma a tire. Kaga mutumin da za a yi ma a tire littattafan shi, a ina zai ba su? Haka aka kore shi a garin, yana ji yana gani. So da bai san hanyar karantarwa ba, bai san hanyar da'awa ba, bai san yadda ake tunkaran jama'a wajen bayanai ba. An fahimta? Zai iya yiwuwa kai malami ne da ake gayyatan ka gari gari wa'azi. In ka ga wani ya taso yau shi ake shauki ya je gari wa'azi ko jama'a, sai ka janye naka, sai ka je ka zauna ka ci gaba da karantar da jama'a. In aka ce malam gagayen wa'azi, ka ce da wasu uzurori, idan uzurin yi sauƙi za mu zo. In ba haka ba, inda ana zuwa a cika maka masallaci ne, za ka je wani garin da ƙyar 'yan kwamitin su ma wasu ba za su zauna ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Sai an karantar da kai ya ake yi. Allah ya shiryar da mu. To shine sai ya ce ba na son ƙosa muku ne kamar yadda annabi mu ma yake bin mu sannu ba tare da ya ƙosa mana ba. Ana ganewa? Mala ya ce wa qawlu ibn Abbas li Ikrima haddisin nasa kulla juma'a marra. Yace karantar da mutane duk juma'a so ɗaya. Fa in abaita fa marratain, in kaga babu sarari to kai so biyu. Fa in aksarta fa thalatha marrat, in abin yayi yawa to ya zama so uku za ka yi duk mako. An gane? Ba fa mutum yana da wani karantarwa can, yana da wani can, yana da wani can, sai mai da masu sauraron shi wawaye, sai ka kaga mu so biyu muke yi. Abin da ake cewa duk wani karantarwa ka daina, sai nawa? Sai biyun nan kadai. In yi yawa ne so nawa? So uku. Amma an haɗa karantarwan da kake yi, aƙalla za ga a mako kana yi su 10. Kaga har yau ba da wannan aikin kake karatu ba kenan. Ya danganta ga yanayin yadda jama'a suke ne, kuma da lokacinsu da lokacinka. Allah ya sa mu dace. To shine sai yake cewa fa in aksarta fa thalatha marrat wala tamalla nasa hadha alquran, kar ka bar mutane su kosa da wannan alqur'ani. Wala ta'til qauma wa hum fil hadith fataqta anhum hadithahum. Kar ka je ka tadda mutane sun zauna suna hira, kawai ka sa masu wa'azi ka yanke masu harkansu, za su ƙi ka. Kun gano wannan da kyau ku?
Kar ka saki. Akwai yanayin da gaje ka samu mutane suke ciki ko ka ƙyale su da abin, in ba haka ba alheri kake tsammanin ka je da shi a lokaci ɗaya kuma kana ma kanka ramin muguntan da in ka sulmiya ciki fitanka kuma zai zama da matsala. Sai an karantar da kai yadda ake yi. Jama'a kuna gano wannan da kyau ko? Shi ma wannan ba za mu yi bayani mai yawa a kan shi ba sai can gaba. Walakin an sit, sai dai in ka ga jama'a suna wani abu ka shiru ka ƙyale su. Fa'iza amaruka, in suka ci algaba ta malam kuma yau ba wa'azi ne, fa haddishum, ka karantar da su, wahum yashtawunahu, a san da suke kwaɗayi suke son wa'azin. Ka karantar da su ba su so, a ce ni na cancanta a sani ba a sani ba, ba su son ka ne. Mun gano wannan da kyau ku? In aka sa ka a lokacin za ka mai da harkan baya ne, saboda kana da baƙin jini. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da shi fi da'awati min as-sahih. Za mu zo za mu karanta za ku ji. Annabi ya kasance in ya zo ya tadda mutane a dandali a Makka sai ya tambaye su, kuna son in maku wa'azi? In suka ce eh, sai ya zauna ya masu. In suka ce a'a, sai ya juya ya tafiyan shi. Haka yake yi. Amma in ya je ya zauna da almajiran shi sahabbai sai ta karantar da su. Amma public wa'azi sai sanda jama'a suke so. Wannan za ka lura da yaya yanayin jama'a yake kuma ya suke son abin. Amma wajen karantarwa, wajen nassoshin, su kuma ba yadda suke so za a gaya musu ba, sai yadda shari'a ta ce, sai yadda shari'a take so. Amma sanda da yanda, to ka lura da yanda suke, ko ka lura da yanda mafi yawa. In ba haka ba, ba mamaki za ka yi malanta na shekara 20 ne kadai Allah ya ɗiba maka. Saboda rashin gogewa da wauta sai ka lalata shekara 18 a banza ko ma duka. An gano wannan da kyau ko jama'a? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Lamba hadisi na 700 470, Mali ce akhbarana Abdussamad bin Abdul Waris qala haddathana Shu'ba an Abi Ishaqa an Abil Ahwas an Abdullahi qala la tamallu nasa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kar ku zo da wa'azi kuna wa mutane haku ƙosar da su, kun yi zagin, kun yi ɓatancin, sun ji har sun gaji, za ku ƙosar da su su ware. Kun masa a lokacin da bai kamata ba, za ku ƙosar da su su ware. Kun gano wannan da kyau ko? Ya kamata ku lura da me suke so, mafi yawa ina suka karkata, ku ba a hankali, in ba ka ba da matsala. An gane? Misali, kasuwa ce aka bakku da ita, aka gina, ku bakwai kuke da shago a wajen, kowa yana kasa abin da zai kasa. Wane na sai da yadi, wane na sai da hatsi, wane kayan tireda yake yi, wane nama yake siyarwa, wane yana sai da kayan miya, wane yana sai da kaza. Kun gane? Kaga yanzu in aka waye gari kasuwa za ta yi me? Za ta cika. Mai son siyan nama zai zo, mai son siyan kayan miya zai zo, mai son siyan yadi zai zo, mai son siyan kaza zai zo. Haka kasuwa za ta cika. Ana nan sai mai tallan yadi sai ce shi baya son mai sai da kayan miya ya zama yana kasuwan, saboda ya tsare mai waje. Haka ma baya son mai sai da nama, haka ma baya son mai sai da hatsi. Kun fahimci wannan? Waɗannan sai suka ce, to me da zafi? Ai ga wasu rumfuna can a cikin gari, bari mu je mu kama sai mu kasa kayan mu a wajen. Mai nama ya tafi, mai hatsi ya tafi, mai kayan miya ya tafi. Yanzu idan aka zo kasuwa aka ga mutane sun yi rama-rama, wa za a zarga? Wanda ya ce su tafi don ya samu jama'a, koko su da suka tafi don a zauna lafiya? Kun gane? Bayan da za a ƙara samun waɗancan jama'an, kai yanzu mai yadi ka jira sai idan watan sallah ya tsaya, in za a yi yara ɗinki a zo ko don cin bashi.
Kun gano wannan da kyau ko? To amma inda za ka je ka ga jama'a, to ka je inda ake harkar na yau da kullum an riga an saba, wajen mai kayan miya, wajen mai nama, wajen mai hatsi, suke sai da kayan masarufin kullum. Haka ne? To haka misalin yake. Ana gane wannan da kyau jama'a? Idan ka ce a'a, ai cin da kai ma ɗan kasuwa ne, ka buɗe shago su zo, to zo su yi me? Dole a samu kasuwa ta rame sama da yadda take a lokacin me? A lokacin baya. Sau da wasu sun zo kasuwa ne ba don kai ba, don wane suka zo, to baya nan za su bi shi. Wasu sun zo kasuwan don wane ne wancan, za su bi shi. Haka haka waɗannan bayanan suke. In mutum bai da kan gado ko sai ya wauta, ba zai gane ba sam. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To shi sa sai yake cewa kar ku kosar da mutane wajen me? Wajen wa'azi. Da za su zo su ga wani, su ga wani, su ga wani, su ga wani, ana sabunta masa al'amuran, abin zai masu daɗi. Kai tsammanin ka kai kaɗai za ka iya, sun gaji da jin wautanka. Shi ne matsalan ai. Lai kiyaye. Abdulsamad ɗan Abdulwaris ibn Sa'id al-Basri, Imam al-Hafiz as-Siqa, Abu Sahal at-Tanuri, ahad al-Huffaz ahal al-Itqan, ɗaya daga cikin manyan mahaddata ne waɗanda hadisansa suna ruwaito su tsaf. Min athbatin nasu fi Shu'uba, yana daga cikin manya-manyan almajirai waɗanda suka fi kowa ruwaito nagartaccen ilimi daga al'imamu Shu'uba. Muttafaqun alal ihtijaji bihi, duk malamai sun haɗa kan ana kafa hujja da shi. Wa hadisuhu fi kutubi sitta, da hadisan shi yana cikin kutubu sitta. Kun ga ba a cewa sitta siha, ba kalma ne na ilimi ba. Kun gane? Ba a cewa sitta sihahin, sai da ce me? Kutubu sitta. Kana jin kutubu sitta, ɗalibin hadisi ne wanda ya sa abin da yake yi. Kana jin sitta sihahin, to karambani ya kai shi. An gano wannan da kyau ko? Ya shiga harkan da ba nashi ba ne, to sai ta nuna shi kuwa. Dan ka ce sitta sahahin, ba mu ce maka kai jahili ne. Zai yi wa kai malami ne, ka shiga harkan da ba naka ba. Yanzu misali, idan mutumin da ya je ya karanta accounting, duk karambanin shi in ya shiga cikin yan law sai ya riƙa yin wasu kurakuran da za ce ba daidai yake yi ba. Haka ne? Ko ya je shiga harkan yan medicine, suna da wasu kalmomi irin nasu da su suke faɗin wannan abin kaɗai. Kana suna yin magana za ka ka iya turanci, ba abin da suke nufi ba kenan. Mun gano wannan da kyau? To haka malaman hadisi suna da kalmomi irin nasu. In kana son kai magana, ka je ka same su ka ce kutubu sitta kuke cewa ko sitta sahahin, to sai su gaya maka. In ba haka ba, yaran bai kuni sa zo su ta maka dariya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce waƙa'a ismuhu fi taba'ati Sheikh Ad-Dahman. A cikin bugun wannan littafi na Darimi na Sheikh Ad-Dahman aka ce Abdussamad bin Waris, Abdussamad bin Waris. Farasamaha a Sheikh Fawaz Az-Zamli wa Dr. Mustapha Al-Bagha rasman fi taba'atihima wa asbataha kama ja'a fi taba'ati Sheikh Ad-Dahman, fatanabbaha lidhalika wa yasah ma warada kaza fi tilka taba'at. Shiken asalin sunan kenan. Malam ya ce mai akhbarana Abdussamad bin Abdul Waris, Abdussamad bin Abdul Waris. Shi kuma a ruwayan Dahman ya ce Abdussamad bin Waris. Me aka cire? Eh, Abdu. To wannan kuskure ne, asali Abdul Waris ne, ba Waris ɗin kaɗai ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ya ce an Abi Ishaq huwa Sabi'i wasmuhu Amr bin Abdullah, an Abil Ahwas huwa Auf bin Malik al-Ashja'i al-Kufi min ashabi Abdullahi bin Mas'ud. Shi wannan ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud ne, kuma amintacce ne. Qala al-Khatib hadar al-Nahrawan, ya halarci yaƙin Nahrawan ma Ali. Yaƙin Nahrawan Ma'a Ali. To bari a yi jarrabawa. Malam, wani yaƙi ne yaƙin Nahrawan? Wani yaƙin Nahrawan? A'a, to biyu a nan sun faɗi. Kenan duk 'yan arewa sun faɗi. Malam, mai yaƙin Nahrawan? Eh, kai mai yaƙin Nahrawan? 'Yan kudu ma sun faɗi. To ku 'yan yamma kun yi da kun faɗi? Eh, to bara tambaye na ga malam, yaƙin Nahrawan? Mai yaƙin Nahrawan? 'Yan yamma ma sun faɗi. To bar mu dawo gabas. Malam, yaƙin Nahrawan? Mai yaƙin Nahrawan? Eh, duk sun faɗi. Wasan yaƙin Nahrawan ana ya ɗaga hannu. Mai yaƙin Nahrawan? Eh, kira na? Ai kai ne ma asalin wanda ka faɗi. Ai gara masu da suka yi shiru. To yanzu za mu fitar da monita cikin mata, ta zama ita ce monitan ajin majalisin ma gaba ɗaya. Cikin mata waye ta san yaƙin Nahrawan? Asha. Yaƙin Nahrawan yaƙi ne wanda Sayyidina Ali je ya yaƙi Khawarij. Kun gano wannan da kyau ko? Yaƙi ne da Sayyidina Ali ya dawa da Khawarijawa, shine yaƙin Nahrawan. An gano wannan da kyau ko? Lokacin da suka ware garinsu a garin Heraura, suka ware kansu. To sanda aka yi babban yaƙin da aka gwabza da Khawarij, aka yi kare jini biri jini ya murkushe su, to sunan yaƙin yaƙin mai Nahrawan. Sunan wajen ne Nahrawan inda aka yi yaƙin. Shine a nan aka ce ai shi wannan hadaran Nahrawan ya halarci yaƙin Nahrawan ma Ali, tare da Sayyidina Ali. Wa zakara Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ambaci annal Khawarij. To kaga da Allah ya taimaki wani ya dan kalli gaba kaɗan, to da ya gano. Ibn Hibban ya ce su khawarijawa katalahu ba'da zalika, ashe sun gan shi sanda aka yi yaƙin, sai suka bi baya suka kashe shi fi ayyamil Hajjaj ibn Yusuf, a lokacin jagorancin Hajjaj ibn Yusuf Sakafi. Wasaqahul jumhur, dukkanin malamai sun ce amintacce ne. Wa hadisuhu indal jama'a suwal Bukhari, duk malamai sun ruwaito karatun shi banda al-Imam al-Bukhari. Kun gani? Yanzu shi wannan malamin kaga khawarij suka kashe shi. Dan dama ka'ida ne su khawarijawa dama malaman sunna suke kashewa. Za ku zo za ku ji a karatunmu na a shari'a, in Allah ya sa mun yi karatun ranar Laraba, za ku ji wai me ya sa khawarij malaman Ahlus sunna kawai suke kashewa. Me yasa baka taba jin sun je sun kashe malaman Shi'a ko malaman ɗariƙa ko wasu malaman gargajiya ba? In za su kashe malaman Ahlus sunna dai suke kashewa. Me yasa? Ma'ana da kuwa ajin a shari'a na al'imam al'ajurri. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Da ya ce an Abdullah, ya ce huwa Ibn Mas'ud as-sahabi jalil faqihul umma, babban malamin fiqihu ne na al'umma baki ɗaya. To da ya ce la tamallun nas, kar ka kosar da jama'a, to me yake nufi da la tamallun nas? Kun gano wannan da kyau ko? To wannan sai mun zo katu na gaba da izinin Allah, malam zai mana fassara da ƙarin bayani, domin muna cikin bayanan ne. In ka haɗa waɗannan bayanan da wanda za mu zo mu yi a cikin wasu karatuttuka, zai taimake ka in ka tashi za ka fara karantar da jama'a, ya zama kurakuranka za su zama kaɗan. An gane? Daidai ɗinka zai zama yana da yawa. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.